بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 1 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 13 ga watan April, miladiya 2021. Yau maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Inyas zai buɗe mana tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatarwa a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juzu'u sani a cikin Fi Riyadit Tafsir na maulanmu Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 196. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 28. Malam Abdulmalik Hamis shine zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Inyas shine zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل. Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana a nan saboda ran tashin kiyama babu boye-boye a wurin, kuru-kuru ne kawai. Shi ma Allah da wanda ake magana da shi kowa zai gan shi. Amma wasu za su gani ba su gane sun gani ba, wasu kuma sun gani sun gane sun gani. Ganin duniya shine ganin lahira. Saboda nan kamar hoto na aka ɗauka ko rikoda aka ɗauka, in an je can play kawai za a yi. Nan duniya kuma abin da ya sa aka yi addu'a, aka yi dafa'i, aka yi raja'i, aka yi jin tsoro duka, saboda Allah ya gama komai munzul azal. Lokacin alastu bi rabbikum qalu bala, wanda suka ce bala duka suna wanda suke bala yanzu kenan, ga sunan. Allah ya sa haka ne da nima a ciki. Wanda suka ki kuma cewa bala su ne dai a waje har yanzu suna shakka. Duniya da lahira, Shehu Ibrahim ya ce kusan abu dai ne. In ka rubuta namba 6, in ka zaunar da shi shida shida ne. In kana son ka juya shi, ba za ka ƙara wani abu ba, za ka rage ba. Dan lankwasa shi za ka yi kai koma 9. 9 kuma malam Bahaushe ya ce wane ya shiga uku. To uku so uku 9.
Saboda haka jiya shine yau kawai, yau shine jiya, babu rana biyu. Yanda ake kawai, yanda ake, Allah ya gama komai. Tajalliyatun ne kawai yake bujurowa lokaci bayan lokaci, amma an gama komai, komai ya gama, babu sabo, sai dai sabo a wurinka, babu sabo wajen Allah. Duk komai an riga an gama. Saboda haka kafirai in sun ce za su ɓoye ma aƙidansu ko imaninsu wanda suke a nan duniya ko ra'ayinsu, bal ba da lahum ma kanu yakhfuna min qablu. Abin da yake da akwai, ran tashin kiyama Allah zai bayyana duk abin da yake cikin zuciyansu tun ana duniya. Saboda lahira babu inkari. Yau nan duniya aka ce wane munkiri ne, wane munkiri, amma lahira, Shehu Ibrahim ya ce fil akhirati kullu ahadin arifin billahi, kowa arifi ne, saboda abu da aka yi kokonto ga ka gashi. Babu magana kenan. Kowa mutumin kirki, kowa zai gaida Allah. Akwai wani tafsiri da Shehu yake cewa kowa zai gaida Allah, zai ba shi hannu. Kowa zai ce ma Allah, kawo hannunka. Allah zai ce salamu alaikum, ka ce alaikum salam. Wane dan wane, Tudun Wada, Kaduna, kun iso lahira lafiya? Kuma kowa zai gan shi. Sai dai akwai wata magana mai girma, sai ku yafe ni, ku yi hakuri. Kasan an ce wai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To Shehu ya Ibrahim ya ce ma, ya gaya ma Musa Gana marigayi, Allah ya ji kanshi, ya ce masa yawmul qiyama ku ngeen mën a gis rek du nekk bees ci yéen de. Wai ran tashin kiyama duk wanda kuka gani ba zai zama sabon abu a wurin ku ba, in ji Shehu. To nan zan tsaya. Bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qablu. Duk abin da suke boyewa, to bi qawlihim wallahi rabbina ma kunna mushrikina, har da rantsuwa. Walau ruddu, Allah tabaraka ta'ala ya ce da an mai da su ila duniya fardan, misali, la'adu lima nuhu anhu, za su koma abin da aka hana su. Saboda su an man shaqiya shaqiya fi batni ummihi wa man sa'ida sa'ida fi batni ummihi. To an riga an gama. Wasu malamai arifai suka ce batni ummihi shine al-ardu allazi khalaqa Allahu bihi Adama, shine batni ummihi, ba wai uwarka ba wanda ta haife ka ba. Asali asali, saboda kowane magana akwai asalun, akwai asalul asali. Kowane magana akwai zahirun, akwai batin. Kowane magana akwai haqiqatun, akwai haqiqatul haqiqati. Haddith nasa bima yafhamuna. Ko sun dawo duniya ma za su ci gaba da munafinci da kafirci da shirka. Wa innahum lakazibuna. Wawu liqas innahum, abin da yake da akwai gaskiya, su maka su ƙarya suka yi kawai. Lakazibuna, hadhihi al-ayat hiya adallu dalilin ala anna al-ayata la tahmilu ala al-imani. Wannan aya, in ji Shehu, shine dalili mafi bayyana akan aya ko karama baya sa mutum ya yi imani. Duk wanda ka gan shi ya yi imani kawai, ya riga ya yi imani tuntuni ne. Dama ana jiran hanya kawai ya zo ya shiga. Amma shi mai imani an shirya shi da imani. Saboda haka ko yana inkari ma daga farko a ce ya dawo, a'a, ai farkonsa inkari ne, karshensa imani. Akwai waɗansu kuma farkonsu imani ne, Allah ya kiyaye mu, karshe kuma inkari. Akwai wasu wanda na uku babu wani kuma farkonsu imani ne, karshensu ma imani ne. Allah ya samu na ciki.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wa qalu in hiya, qalu munkirul ba'thi. Masu inkarin tashin kiyama suna cewa in hiya, wannan rayuwa ba wani abu ba ne illa hayatuna duniya, rayuwar mu kawai na duniya. Duniya kuma Balarabe in ya ce dani, ma'ana ƙaramin abu, kankantan abu wanda bai kai komai ba, shine duniya. To kaga sunansa ma ya fasara shi, saboda ka zo baka zo tare da komai ba. Ko gashin kai dan ƙarami sai a ce sai an haska shi, sai an aske shi gaba ɗaya, saboda ya zama kaman najasa. Shi Shehu Ibrahim baya riƙe jinjiri wanda ba a yi mai aske ba. Inda ka kawo jinjiri ya buɗe ya ga gashi, ya ce ka je ka aske. Saboda shi yana ganin gashin nan ya kamata a cire shi kawai saboda najasa ne. To baka zo da komai ba a nan duniya ba. To saboda haka, kuma in za ka tafi ba za ka tafi da komai ba. Duk abin da ka tara mutane 'ya'ya kuma za ka bar musu, kuma babu godiya a ciki, ba wani lada. Kuma mutum ya tara kuɗi mai yawa da gidaje da dukiya ya tafi ya bashi, duk wanda zai amfani a cikin dukiyar nan wanda ya bari a baya, 'ya'ya ko jikoki ko abokanai, mutane ya kamata su gane babu ko misƙala zarratin na lada wanda zai dawo wajen mai dukiya, babu. Sai dai 'ya'yansa suka hadu suka cire wani abu a cikin kudinsu, ba kuɗin mamaci ba. Ya kamata a gane in mutum ya mutu, kuɗin kuma ba nashi ba ne. Ya fita kuɗin shari'atan hakikatan ba nashi ba ne, ya koma hannun wasu. Abinda ba naka ba ne, yanzu zan ƙwace kuɗin ka ina ba da sadaka samu lada? Ba za a samu lada ba. Kuɗin na magada ne. Su za su amfani da wannan kuɗin. Saboda haka duniya mutum ya zo ba komai, zai koma kuma ba komai, sai ambaton Allah da karatun Alkur'ani da zikiri da taimakon talakawa da taimakon gajiyayyu da makafi da sauransu. To shi ne abin da Allah zai ajiye masa ran tashin kiyama ya je ya same shi. Amma ba wai abin da ya bari komai yawansa ba zai samu kowane lada ba in mutane suna amfani da shi, saboda ba nasa ba ne yanzu, na magada ne.
قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Walau tara, abu mamaki, da kaga lokacin da iz wuqifu ala rabbihim, an tsaida kafirai a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ga su ga Allah kuma ba za su gan shi ba. Ba wani kafiri ko munafiki wanda ya isa wanda zai ga Allah. Shi yasa mai tafsiri ya ce, la ra'aita amran azima, za a ga lamari mai ban mamaki. Qala lahum ala lisani mala'ikati. A harshen mala'iku Allah tabaraka wa ta'ala zai magana da su, amma ba Allah ba. Muminai mutanen kirki kawai su za su ga Allah. Gaisuwa wanda na yi na nuna yanzu ni da Sheikh Mansur, irin wannan gaisuwa wanda Allah zai gaida muminai gaba ɗaya, ya yi magana da su, muminai ne. Amma kafirai ba su da darajan su ga Allah ko Allah ya gaishe su. Kamar yanzu an ce mutum an kama shi ya yi sata, an kama shi ya kashe mutum, an kama shi ya yi laifi, sannan a ce wai gwamna ma da kansa ma ya je ya durkusa yana gaida masu laifin. Wallahi sanda ya gaida barayi, akwai ma'ana akan wannan?
Babu.
Bai da abu ne, sai dai ganduroba. Ganduroba sunansa ko?
Na'am.
Allah ya kiyaye mu da su. Su za su zo, su ma in sun zo ba gaishe su za su yi ba, sai da turewa da duka da zagi kawai. Saboda haka za ka ga lamari mai girma lokacin suka tsaya gaban Ubangiji, Allah yake tambayin su ala lisanin mala'ikati, alaysa hadha alba'su bil haqqi? Wai wannan tashin kiyama ba gaskiya ba ne? Qalu bala, suka ce wallahi gaskiya ne. Wa rabbina, mun yi rantsuwa ma, mun yi rantsuwa da Ubangijinmu, innahu lahaqqun. Suka yi rantsuwa wai wannan tashin kiyama gaskiya ne. Saboda mai? Saboda sun ga kuru-kuru, kuma sun saba gani fa. Duk wanda yake duniyan nan, Najeriya ne, Afirka ne, ko nan Tudun Wada, da daddare in 12 ya wuce, ba kowa ya kwanta cikin dakunan mun ya zama, dakunan ya zama kaburruka ba, ba kowa ya mutu ba. Yawma yunfakhu fi suri, wai zakara ya tashi ƙarfe 4:30 ya yi cara, kowa ya ji, ya ji, ya yi cara, kowa ya ce asuba. In ya yi cara, wannan ba yunfakhu fi suri ba? Kowa ya tashi kuma an tashi.
Wai wannan har yanzu bai ishe mu ba? Kuma cikin dare in ka yawo ba kowa, zaka ga kawai police da bakakin kaya suna yawo. Wa'innan ba su ne mala'iku ba? Suna kama mai laifi kuma wanda yana son ya wani ha'inci ko ya shiga gidan wani wanda ba izini. Ai tashin kiyama kan an daɗe ana yi, ai ba yanzu ba. An daɗe ana yi, amma mutane su ne ba sa ganewa kawai. Qala fuzuqul azaba, sai Allah tabaraka ta'ala ya gaya musu a harshen mala'iku, ku dandana azaban nan, bima kuntum takfurun, saboda dalilin kafircinku fi duniya. Qad khasira allazina.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i llahi. Duk wanda ya karyata saduwa ga Allah ran tashin kiyama, to yayi hasara, Allah ya kiyaye mu. Hatta idza ja'atuhum sa'atu, haka za su ci gaba kawai suna karyata tashin kiyama har lokacin da ranar tashin kiyama zai zo masu, as-sa'atu, lokacin, baghtatan, baghtatan, faj'atan, ma'ana ba zata. Hat qalu ya hasratana, sai su dinga nadama, ala ma faratna, wanda kai da ban mun sani ba mu takaita bauta ma Allah tabaraka ta'ala a duniya ba. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Duk wanda ya zo ran tashin kiyama zai zo da zunubinsa wanda ya yi duka, su zama abu mai wari matuka, mara kyan gani, mara kyan, ba wanda yake son ya ga irin wannan abun, saboda warinsa da lalacensa da yanayin halin da mutum yake ciki. To sai yasa mu alhamdulillah muka samu Sheikh Ahmad Tijani ya kawo mana istighfar, salatu ala nabi, la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum in akwai teku a ƙofar gidanka, kullum da safe kai wanka, da rana kai wanka, da yamma kai wanka, da magriba kai wanka, da dare kai wanka, hal yabqa lahu min daranin? Qalu la. Yace to sallah biyar haka yake, istighfar haka yake, salatu ala nabi haka yake. Saboda haka kullum mun yi salati mu annabi, mun yi istighfari, to sai mu fuskanta Ubangiji mu tabaraka ta'ala ya yafe mu, ya kankare mu na duk zunubin mu. Ran tashin kiyama sai ga mu mun fito ana mamaki, ai wane na san shi a duniya mutumin banza ne ba, a wane ma ba dan iska ba ne. To wa'innan wanda kake zagin, Sheikh Junaidu radiyallahu anhu ya ce akwai wasu mutane wanda in ka je la wuta ba za a gansu ba. Sai aka ɗauka nan zai tsaya, ya ce in ka je aljanna ma ba za a gansu ba. Aljanna ma to ina suka ce da inda malikin muqtadir, suna nan tare da Allah tabaraka ta'ala. Ana tashin kiyama, ana tashin hankali, sai kaga suna can ƙarƙashin kujeran Allah na arshi, sun hada da'ira suna zikiri, la ilaha illallah. Musa ya fito ce, waye wa'innan fa? Wa'innan almajiran Annabi Muhammadu ne. Bayan da yi komin korafen korafen annabawa, kai ba kai komai ba, abin da ya baka wannan izzu abdi, izzu malikihi. Amma duk wanda bai yi irin wannan hanyar ba, a ce hisabi cap. Shehu Ibrahim ya ce hisabi ma azaba ne. A tsaye da kai ana maka, ana lissafa maka kaza kai kaza, to ya za a yi? To Allah ya sa wanda za mu zama ƙarƙashin kujeran Allah ana ta zikiri, mu zama 'yan gatan Allah. Allah ya sa muna ciki. Ba wai yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ba, bi an tatihim inda al-ba'th fi aqbahi shay'in suratin wa anta hi ma'ana rihan, ma'ana abun nan, suna wari, fatarkubuhum, kuma zunubin da suka yi duk zai hau kansu. Komin yawansu, ko talalla ne, ko jeep ne, ko gida ne, sai an mai da shi wani abu wanda za ka ɗauke shi, dole ka goya shi. Allah ya kiyaye. Ala sa'a ma yazirun. Gaskiya wani abun da suke ɗauka Ɗin nan a bayansu na zunubi, gaskiya wannan hakika mummunin abu ne, Allah ya kiyaye mu. Wamal hayatu dunya.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Wamal hayatu dunya al-ishtighalu biha illa la'ibun. Shi wannan rayuwan duniya, Alkur'ani ya ce ba komai ba ne banda wasa. To al-ishtighalu biha shine wasa, amma ba wai ainihin duniya shine wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan, an zo ne saboda a samu guzuri zuwa lahira. Shi duniyan ba wasa ba ne, abin da yake cikinta shine wasa saboda a gane. Saboda shi da duniya aka samu lahira. Komin abun nan, komin kinka na duniya, kai sufi ne, baka son duniya, baka son kayan duniya, baka son komai. To sufi wanda ya gane Allah cikin duniya ya fi sufi wanda bai ga komai ba a cikin duniyan nan. Saboda wancan sufi wanda ya gane Allah cikin duniya zai sa kaya mai kyau irin Shehu, ya hau mota mai kyau irin Shehu, ya yi rawani mai kyau, ya sa shadda mai kyau irin Shehu, dinki mai kyau, agogo mai kyau, turare mai kanshi, ya yi gida babba, daki da falo, ya sa mata hudu a ciki masu kyau. Masu kyau, sai ku yafe mun kuma irin iyayenmu, irin iyayenmu masu kyau. Su zauna a gida su haifi yara irin mu masu kyau. Wannan sufi shine sufi wajen Shehu Ibrahim, ba sufi wanda zai je daji ya dinga cin itacuwa, ya dinga ce wai shi yana gudun duniya bayan an kawo shi a duniya saboda shi ne abin da zai kai lahira ba. Wala darul akhiratu, shi aljanna, khairun lil ladzina yattaquna, ya fi ma wanda suke kiyaye shirka. Afala taqilun, wai ba za ku yi hankali ba? Qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna laka min at-takdhib.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Qad na'lamu, Allah tabaraka ta'ala ya ce haƙiƙa mun san kai ya Rasulullahi, innahu ashanu lamarin shine la yahzunuka allazi yaquluna, kafirai da munafikai yanda suke zagin ka, suna maka izgilanci, suna karyata ka, laka min takzibi, fa innahum la yukzibunaka, ba wai suna karyata ka ba ne fi sirri, li'ilmihim annaka sadiqun. Kowane wanda ka gani cikin kafirin Makka gaba ɗaya, in ka kebe da shi, dan Allah dan Annabi, ina tambayi kaninka da Allah, wannan Muhammadu mutumin kirki ne? Sai ya kalli nan, ya kalli nan, in ba kowa ya ce wallahi yana da kirki. To abin da ya zo da shi gaskiya ne? Eh, to abin da ya zo da shi, to gaskiya wannan abin da Alkur'ani ya zo da shi wannan, to ko dai ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, ba maganan aljanu ba ne kuma ba maganan ɗan adam ba, wannan maganan Rabbul Alamin kawai. Ya ƙara kalli nan, ya kalli nan, in ba kowa ya ce to karkace ni na gaya maka. Duk kafirin haka suke, ba wanda bai san manzo Allah mutumin kirki ne kuma mai gaskiya. Li ilmin annaka sadiqun walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Su azzalimai suna karyata su ayoyin Allah tabaraka ta'ala da Alkur'ani kawai, amma sun san Alkur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammadu shi ma gaskiya ne.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
ولا مبدل.
ولا مبدل لكلمات الله.
ولقد كذب
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
ولقد كذبت رسل من قبلك. Wannan Allah tabaraka ta'ala yana so ya kwanta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hankalinsa ya natsu, saboda hirsi da ƙoƙari wanda yake yana son kowa ya samu alheri. Shi manzo Allah in yana raba alheri baya tsallaka kowa. Baya tsallaka kowa. Sai yasa Allah tabaraka ta'ala yake: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi Allah tabaraka ta'ala ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne musamman na mu'minai. Musulmai kuma na Allah ne. Kai, wani alhaji wani na Allah, shehu na Allah, alhaji wani na Allah. Amma su mu'minai da arifai da masoya su na Annabi Muhammadu. Allah zai karɓi nashi, manzo Allah ya karɓi nashi. Kowane jama'a, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Saboda haka ko sun karyata ka ma, sun karyata annabawa min qablika fi tasliyatin nabi sallallahu alaihi wasallam, fasabaru, kuma suka yi haƙuri, kuma kai ne shugabansu, kai ka fi su. In ji wani mawaka a Kano, wai ka fi kowa. Fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan karyata su wanda suka yi su wa'incan annabawan, balle ma kai. Wa uzu, suka cuce su kowane irin cuta, zagi da duka da har ma ɗauka kashin shanu da rakumai da duk a hada, wani rakumi ya hayo a can aka hada da kashin da komai. Manzo Allah yana sallah aka zo aka zuba masa. Fatima binti Rasulullah ita ta zo tana fada da shi Abi Lahabu wanda ya aikata wannan mummunan aikin. Haka suke, balle ma kai. Hatta atahum nasruna, sai ƙarshe, har ƙarshe nasara da taimako ya zo daga Allah tabaraka ta'ala bi ihlaki qaumihim. Shi hatta in ya zo kawai magana ya kare. Kamar yanzu ina ma magana da kai, kai Malam Mansur, kai haƙuri, ka san maganan Shehu Ibrahim sai mutum ya dage fa, saboda wasu za su so ka, wasu ba za su so ka ba. Amma duk wanda bai so ka ba, ya rashin son duk gaba ɗaya da makarkashiya wanda ake duk ana yi ne saboda kishi kawai, ba wai saboda wani abu ba ne ba, saboda ba wanda yake so a fi shi wajen Shehu Ibrahim. In aga mutum ya kama hanya kuma ya ki tsayawa, baya waigawa, tafiya kawai yake yi, dole a tada hankali a yi ihu saboda ka waiga a yi maka overtaking. Kar ka yadda, ka dage kawai kai ta abun nan. Duk magana nasihohi wanda nake maka, inda har na kawo kalimatu hatta, har hatta yati Allah bi nasrihi, magana ya kare. Kuma gwargwadon inkarinka gwargwadon matsayinka. Duk wanda ya ga ba a masa inkari, ba a masa komai, ba a zagin shi, ba inda zai je, kuma ba wallahi ba kowa ba ne. Amma duk wanda kaga an saka a gaba ana ce maka kai, amma da kai mutumin kirki ne, kana fitowa kai hira da mutane, kai magana da su, amma yanzu wai kullum wuridi wuridi, wallahi zaka haukace. To kaga wannan ai saboda wuridin ne. Ajral aza minhum li alla tarkana ilayhim bal lillahi farkana. Matukan kana dogara da wasu kawai, shi Allah sai cire hannunsa. Amma in ka rabu da kowa sai Allah ya zo. Kuma dole ara dahra abdan khashi'an laka yakhbatu. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi duniya zai dawo ya yi masa hidima ƙarfi da yaji, ana so ko ba a so. Hatta yatika nasru bi ihlaki qaumika wala mubaddil li kalimatillahi. Maganan Allah ko hukuncin Allah baya canjawa, inda yake haka yake. Wa in kana kabura azuma alayka iraduhum, ko dai waiga wanda suka yi da juyawa wanda suka yi sun bi ka, suna kana ganin kaman malam wane, alhaji wane, wane babban manyan mutane. Walaqad ja'aka, na walaqad ja'aka min naba'il mursalina, ai an zo maka da labarin annabawa, ma yaskunu bihi qalbuka wa kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Wancan aya shine fasara wannan aya.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين ما يسكن به قلبك وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وإن كان كبر عليك
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
وإن كان كبر عظم عليك إعراضهم, komin girman inkarinsu kar ka kalle su, ka kalli Allah wanda ya halicce su. Anil islami li hirsika alaihim, saboda kawai shi manzo Allah yana son kowa ya zama mutumin kirki. Fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulman fi samai fatatihim bi aya. Ai wanda suka tambaya suna son ka yage kasa ka kai nuna musu ayoyi ko kai wani abun nan matakala zuwa sama ka zo musu da abin da suke so. Duk wannan ba zai taba faru ba in Allah bai ba da izini ba. Kuma ko kayi ba da izinin Allah ba, ba zai sa su yi imani ba. Dama ayan ya gaskata wannan magana, ya ce walau ruddu la'adu lima nuhu anhu bima iqtarahu, da abin da suke so. Faf'al, al-ma'ana annaka la tastati'u zalika fasbir hatta yahkum Allah. Ma'ana wannan aya shine kai ba za ka iya haka ba, kai haƙuri sai lokacin da Allah ya kawo hukuncinsa. Walau sha Allah, duk lokacin da Allah ya so ya ga dama ya shirya su, la jama'ahum, duk zai tattara su zuwa ga shirya, suna so ko ba sa so, suna kallo su dawo su zama masoya kuma suna hidima. Shi yasa maƙi kar ka nuna masa ƙiyayya mai ƙarfi, mai ƙarfi, ka bi shi hankali. Wata rana zai iya zama masoyi ka ji kunya. Akwai wani abu wanda zai shiga tsakaninka da wani mai tsanani, wata rana kawai ka gan shi a nan ya zauna, in an ce Allah, manzo Allah, Shehu Ibrahim, sai ya fashe da kuka, ya dinga fidda hawaye, ya riƙe hannunka, ya yi ta jin daɗi. Kai malam, ai da ba mu gane ka da wuri mun hallaka wallahi. To in wani abu mummuna ya shiga tsakaninku da, sai mutum ya ɗan ji wani abu haka mai nauyi haka, in mai ji mai nauyi ne, wani kuma ba ruwan shi. Saboda haka ka so masoyinka gwargwado soyayya, kar ka wuce gona da iri, saboda kar wata rana ya zo ya zama maƙiyinka. Maƙiyinka kuma ka bi shi hankali, saboda ba maƙiyinka ba ne, maƙiyin Shehu ne. Kai ka rataya zomon ne kawai, wanda ya kashe shi yana Kaulaha, sai a baka ka rataya. Saboda haka ka bi shi hankali kawai, saboda wata rana shi ma zai iya dawowa ya zama masoyinka. Duk abin da zaka, khairul umuri awsatuha. Saboda in Allah ya ga dama duk zai tattara su gaba ɗaya a wuri ɗaya. Walakin lam yasha, amma shi dai Allah dai bai ga dama ba. Fala takunanna ya Muhammad min al-jahilin bizalika. Kar ka kasance ya Rasulullah wanda ba su san haka ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Fir'aun innaka Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a dukkan mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Kara cewa alhamdulillah. Alhamdulillah. Kara cewa alhamdulillah. Alhamdulillah. Da ba saboda masoyin babanmu Shehu Ibrahim Sheikh Mansur ba, zai wahala in fito in zo wannan wuri wannan lokaci, saboda wahaloli wanda muke cikin wannan satin mai yawa na raba abinci da sauransu. To sai Allah tabaraka ta'ala ya sa yau muka iso Kaduna daga wannan aikin, bacci ma bai ishe mu ba, kuma ina ganin ba zai taba ma ishe mu ba. Saboda Shehu Ibrahim ya ce ma Haji Abdullahi, babban ɗansa, ya ce masa, ka cire hutu cikin kamus ɗinka, littafinka na duniya, ka cire maganar hutu, saboda duniyan nan babu hutu a ciki. Amma mun zo saboda mu taya Sheikh Mansur da wannan buɗe tafsirin. Yanda na gaya wa wane ne ma mutanen Wanda suka yi maulidi a to buɗe tafsiri gidan liman na Katsina shekaran jiya ranar Asabar, kayan jiya wancan. To shi na ce masu zuwa wanda na yi ba wai na zo nuna ma gidan liman wai ni yana da ilimi ba, ba wani ilimin nake da shi. Akwai malamai wanda suke nan, Malam Namadi, Malam Ahmadu, Malam Muhammadu, Malam kaza. Na ce masu na tabbatar wa'annan malaman sun fi ni ilimi, sun fi ni sanin fiqh, sun fi ni komai. Amma ya kasance wanda suka shiga jirgin kasa suka tashi daga nan Najeriya, suka yi wata 2 suka zo Bamako, suka jira sati 2 jirgin kasa ya zo, suka hau kwana 3 suka je Kaulaha saboda saurara tafsirin mai wannan littafin Fi Riyadi Tafsir. In an ce suna, wasu suna nan har yanzu da 'ya'yansu, jikokinsu, ɗansa ya zo ya zauna a gabansu yanzu yana maimaita tafsirin nan. To shi ne kadai abun nema, abun shauki. Amma ba wai ya gaya musu wani abu wanda ba su taba sani ba ko ba su taba ji ba. Sirrin cikin zuwan, ai da aishe a kira babban malami wanda ya fi ilimi a Kaduna ya zo ya buɗe wannan tafsirin, ba ni za a kira ba wallahi. Amma in ce a kira malami wanda in ya zo za mu samu albarkan shi da albarkan iyaye, ni za a kira. Ana so ko ba a so, an yadda ko ba a yadda ba, ba ni na yi ba. To wannan albarkan in zo in zauna in kalle ku kalle mu, in yi numfashi in ba ku, ko kuma ku yi numfashi ku ba ni, mala'iku da waliyai duka su shaida an yi wannan zaman tare da ku, an rubuta, domin zaman minal azal ne, ya taba mun daga azal mun taba zauna haka. Wannan hoto na kawai. To sai yasa dole ne kawai ya kasance abin da ya kasance dole, ana so ko ba a so, za a zo nan a zauna a haɗu, ku gan mu mu gan ku. Shine kawai sirrin, amma ba wani ilimi ba ne. Abun da na faɗa a nan dukkan kun iya, kamar zikiri ne kawai. In Shehu Ibrahim ya tsaya yana zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, almajirai suna amsa. La ilaha illallah wani shehu yake faɗa, shine kawai wanda almajirai suke amsawa. La ilaha illallah kawai ne, amma wanda yake fito a bakin shehu bai kasance wanda ake amsawa ba. Kuma shehu ya ce waɗannan almajirai wanda suke zuwa wurina su zauna awa 1 a wurina, in sun tashi aka masu addu'a za su tafi. Wanda suka zo suka zauna a gabana daga farko kafin in fara masu majalisi, in na gama ba su ne za su koma gida ba. Wanda za su koma gida wasu ne, wasu ne daban. Ka san haka ne, baka sani ba, haka ne. Yanzu duk wanda ya zauna a nan ɗin nan, wallahi in za a koma gida wasu ne, wallahi ba ku ba ne. A wancan sun wuce. Jibrilu ma ya fada, manzo Allah ya tambaye shi, ce ka na ga wasu mutane 70,000, 70,000, sai su zo su wuce kawai su tafi, su zo su wuce. Waye wa'annan? Isra'il wal Mi'raj ce ni ma tun shekara 70,000 irin namu haka na gansu. Wanda suka wuce ba su za su dawo ba, tafiya kawai ake yi. Tafiya kawai ake yi. Agogo wannan dan ƙarami ba guda uku ne ba, akwai dan ƙarami wanda shi yake yawo. In ya bi nan ya tafi, in zai dawo wallahi ba shi ba ne. Wani wancan ya tafi, wancan tajalli ya tafi kuma ba zai sake dawowa ba. Haka ina ma Sheikh Mansur addu'a, Allah ya taimake shi. Kuma muna gaya mashi mu 'ya'yan shehu dai muna son shi. Kuma 'ya'yan shehu, 'ya'yan shehu na kawai. Sheikh Mahi, halifan Shehu Ibrahim, wanda ya sauka a Sokoto, a Abuja, ya je Sokoto aka yi maulidi, ya shiga mota ya zo Kano, ya je Abuja ya ga shugaban kasa Buhari, ya wuce Bauchi, ya kwana 3 a can ya tafi. Kaga ka nuna, an nuna kenan shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, in ji wani mawaƙi wai shehu kala kala ne. Wanda ya tafi Bauchi Shehu Ibrahim ne, wanda ya zo gidan Sheikh Mansur Shehu Ibrahim ne. Duk Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ne. In mutum ya je kama kifi a teku, duk abin da ya kama sunansa kifi. Wani tarwaɗa ne, wani abu da sunansa da kifi kawai. Saboda haka kifi kifi ne kawai. Saboda haka Allah ya taimaka Shehu Mansur, kuma Allah ya kiyaye shi da dukkan sharrin duniya da lahira. Kuma alhamdulillah muna tare da shi. Duk wanda zai faɗi wani aibi A nan zawiyan ko wani Shehu Mansur ko wani abu da zai tsaya ya zo ya bincike kansa, aibobi wanda yake tare da shi ma, na tabbatar zai daina. Hausawa ma sun ce wai laifi tudu ne. Sai mutum ya zauna kan nasa sannan zai hango na wani. Insha Allah. Haka ni alhairi ya gaji haka, kuma failan Shehu Ibrahim ya gaji haka. Duk wanda zai tafi sai an sashi a gaba. Mu ma wanda mu kanana ma aka samu a gaba, balle ma ku. Saboda haka kowa wanda ya tashi neman alheri kawai dole a sashi a gaba. Amma sashi a gaban nan ba zai sa ya waiwaya ba ko ya yi rauni, ci gaba zai yi insha Allah. Muna tare da ku zahirin wa batinan. Amma muna maka addu'a kuma naira. Saboda Shehu Mansur ya kamata a yi kokari dai a san wani suna ko ya kalaki shi ko ya jalakaki shi. A dan ja a samu naira, domin wannan zamani yanzu duk wanda ya kasance yana yawo babu Marsandi mai kyau miliyan 14 irin nawa ba, ko Honda 2018 mai kyau wanda kai, kaga motan Shehu, in ba mota ina yawo ba takalmi a nan cikin Tudun Wada, na zama sufi. Ka gan shi, wai dan Shehu ne fa. Wai, amma in an gani yanzu cikin mota na Marsandi ko Honda din mai kyau, ga kaya mai tsada, yanzu wannan 80,000 da wani abu na siye ta, dinkin kawai 20,000 ne, kuma ga mota mai kyau, zai ce kai, ai wannan da shi ne dan Shehu hakikatan. Kaga kai ma ya kamata kawai kai addu'a kawai, mu maka lamuni kawai. Naira ya zo. In kana biyan bukata, kana siyo shinkafa, kana bayar. Kaga yanzu kauyukan Kano da Katsina zuwa Kwanan Dawaki da Sakwa da kuma har hanyar Katsina da kuma nan cikin Kano, kuma da Zaria da sauransu, dukkan su gaba daya kawai saboda abubuwa wanda nake yi, ni dan Shehu ne na gaskiya. To kaga ya kamata kuma in tare da almajirai na gaskiya, wanda su ma in Shehu ya tashi, kamar ni na tashi yanzu zuwa Zaria ko zuwa wani wuri, kasance akwai motoci jeep jeep guda 50 ko 100 sun gina baya, kuma duk ya zama naku ne. Kuma muna addu'a Allah ya tabbatar mana da haka. In kuna haka yanzu nan ƙeya zai ragu. Duk kuma wasu abubuwa da yawa zai ragu, saboda kar mutum ya ci gaba da zagi a hana shi kudin cefane. Saboda haka Allah ya ba ku duk abin da kuka nema na kasuwanci, Allah ya tabbatar. Duk abin da kuka sa hannu, Allah ya sa albarka a ciki. Kasance in kuka kasuwa nan da a siyo. Allah ya kiyaye ku kuma da sharrin mata, da sharrin zamani, da sharrin corona, da sharrin wanda ya zo da shi. Allah kuma ya kiyaye Kaduna da mutanen Kaduna. Ko da yake Shehu Ibrahim ya riga ya yi ma Kaduna addu'a, ya zo ya yi majalisi, ya yi addu'a, ya gama komai. Mu maimaitawa kawai ake yi, amma Shehu ya gama komai. Allah ya ƙara ma Sheikh Umar Sanda da karama. Allah ya ƙara ma Sheikh na kawo, Malam na kawo karama, da kuma Malam na Hayin Banki. Allah ya ƙara ma kuma Sheikh Salisu Ma'azu karama, da dukkan hadimai wanda suke da Salihu Malami ne da kowaye dukkansu. Allah ya tabbatar da su duk inda suke da alhairi da sanyi na zuciya da kuma biyan bukata da kuma tabbatar wasu masoyin Shehu Ibrahim ne kuma almajiran Shehu Ibrahim. Allah ya hada kan mutanen Kaduna gaba daya, kan kowa yana son juna, kuma zawiya wanda ake so a tabbatar a nan, Allah ya tabbatar da shi. Fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Allah ya tabbatar mana da shi cikin sauki. Jinkirin ma alhairi ne. Shehu ya ce at-ta'khiru ba ta'khiru bane, ata khairun ne. Ata khairun, in ji Shehu Ibrahim. Saboda haka jinkirin zawiyan ma da jinkirin gini da jinkirin komai, to dukkan su gaba daya. Amma ina lamuni tun daga yanzu, duk wanda hannunsa yake cikin taimako wannan zawiyan, ya kokari ya zubar da komai ya taimaka zawiyan nan ya tsaya ya ci gaba saboda Shehu Ibrahim. Ni Muhammad Abdul Ahad na lamunce masa sa'adatu duniya wal akhirah. Kuma Ko ya mutu ya bar 'ya'yansa, Allah ya albarka cikin gidansa. Allah ya sa kar gidansa ya watse. Duk abin da ya hana shi, Allah ya sa ya watsar, ya taimaka fillahi lillahi wa ilallahi. In ya yi haka, wallahi shi Ibrahim zai masa haka. In bai haka kuma ba, shi Ibrahim zai masa. Amma in ya yi, ya fi samun lada, ya fi armashi, kuma ya fi daɗi. Ina gode ma mai gidan nan, babban abokina wanda ya bace mun yanzu shekara 2 ban gansu ba, Alhaji Aminullahi, fa huwa Aminullahi la Aminu. Allah ya taimake shi, kuma Allah ya daga matsayin shi ma ya zama cikin manya-manyan Najeriya. Bude zawiyansa wanda ya bude ma Sheikh Mansur ya dinga tafsiri karatu a nan, wannan Sheikh Ibrahim kaiwa. Sheikh Ibrahim kaiwa hidima, kuma Shehu duk wani inda zai khadamun nalu muradu musa'adatu malu. Allah ya taimake ka, kuma Allah ya kore maka duk wani abu wanda baka so duniya da lahira. Duk wanda ya zo nan da buƙata, Allah ya biya masa. Duk wanda ya zo nan da bakin ciki, Allah ya sa ya koma gida cikin farin ciki. Duk wanda ya zo da kafa, Allah ya ba shi mashin. Duk wanda ya zo da mashin, Allah ya ba shi mota. Duk wanda ya zo da mota, Allah ya ba shi tireloli masu yawa bi jahi Barhama Abdullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Alhamdulillah. Shehu, afuwan, kamun ku tashi akwai tarhib da ɗan uwa Malam Umar ya
rubuta.
Gashi nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف السلام من الرحمن أعلاه، كبحر النحل من الوهاب جرياه، مستفعل فعل مستفعل فعل. باب التصوف دوما كان منفتحا لمن أراد ولوجا فيه منجاه. أهلا بقبة نور واهب المنح، أهلا وسهلا بروج النسر صفاه. هذا النصيب الصب والناس كلهم استحبوا وهذا من فيضاه. أبو الطلاب رفيق المفقدين كذا من قد أعدى لوقت فيه مغناه. أبو الطلاب رفيق المفقدين كذا من قد أعدى لوقت فيه مغناه. سائل مريدا وسائل سالكا فطنا، سائل أناسا جميعا عن مزاياه. سائل مريدا وسائل سالكا فطنا، سائل أناسا جامعا عن مزاياه. بالذوق يعرف الفضل الملح في دسم، بالحس يعرف الريح لا برؤياه. بالذوق يعرف الفضل الملح في دسم، بالحس يعرف الريح لا برؤياه. وهو الطبيب يداوي الناس علتهم، كم قد شفى من عليل الداء أشراه. فرد تجمع أشتات الورى وذروا هذا الفريدة كالأعلام برؤياه. طود العظيم وإن الله شرفه خلقا وشخصية والرشد منحاه. طود العظيم وإن الله شرفه خلقا وشخصية والرشد منحاه. وهو اللطيف الرؤوف ليس يبخل في ما الله أمنأه خط بدنياه. أعني به عبد الأحد إنياسنا الخولقي كدونوي مثواه. أعني به عبد الأحد إنياسنا الخولقي الكدونوي مثواه. وهو الخيام وكنا نستظل به، نسيمه أحاط من أقصى وأدناه. وهو الخيام وكنا نستظل به، نسيمه أحاط من أقصى وأدناه. وهو الفريد الواحد إن شيعته استظلت برسول الله أرقاه. وهو الفريد الواحد إن استوصلت برسول الله أرقاه، زوج الأرامل جد المتقين أب للسالكين طريق فيه مغناه. زوج الأرامل جد المتقين أب للسالكين طريق فيه مغناه. من اهتدى بولي الله كان أنجه، فإنما جنة الفردوس مهواه. تنل من الخير والكشوفات مهنته، ثوارتا من سميم النفع لقياه. أنهي سلامي على أصلي وزمورزي برهام منصور من بالفيض رباه. والحمد لله ربي لا شريك له في الملك جل في سفلى وعلياه. ثم الصلاة التي لن ينفصل أبدا على محمود من مولاه أهداه، محمد من أتى بالعلم والأدب، محمد مصطفى من قد طاب أصلاه، وآله يا إلهي ثم صحابته والتابعين ومن في الدين من واه. سبحان مولاي ذي عفو ومغفرة، لطف بأم الفوت في جناياه حق قدره ومقداره العظيم.
Masha Allah. Barakallahu fi. Abinda na fi daɗi cikin kasidanka gaba ɗaya, yanda kace Kaulakhiyul Kadanawiyu. Na ji daɗi wannan. Ko ma kace Kaulakhiyul, ko ma kace Kanawiyul Kaulakhiyu iya. Alhamdulillah, mutum zai iya zama dan Kaulaha, ya zama kuma dan Kaduna. To alhamdulillah, na ji daɗi kace ni dan Kaduna, saboda ni ina son a ce mun dan Kaduna ne. Wallahi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, ko. Ma jimba. Faddal. Amma kurba, kurba.
Kaga ƙarawa za ka yi Arabi? Ka ƙara a kai sai amma.
Gashi, gashi. Kawo.
Yawwa.
Kawo. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya za a yi kowa ya sani.
وصلى الله على النبي المصطفى الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Sai ka samu mataimaka ne wasu.
Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Ƙara cewa alhamdulillah rabbil alamin. Alal hakika, Sheikh Mansur ya ɗaura min kayan da ba zan iya ba, amma tun da shi ya ce bismillah, sai na ji alhamdulillahi, ko da ma ban ce komai ba, na riga na faɗi. A harshenmu, zuciyarmu, halinmu gabaki ɗaya ya kasa, kwance sun kasa da za su iya nuna godiya ga Shehi radiyallahu ta'ala anhu, wanda alhamdulillah muna kallon shehi cewa tajalli ne min tajalliyati Maulana Sheikh Ibrahim a zahiri da kuma baɗini, wanda jiya ya maimaita kansa kamar da shehi ma ya tafsiri ɗazun, yake cewa ba wani rana biyu, jiya shine yau. Kuma alhamdulillah haka ɗin ne. Dama shi ya ce wa marratan ukhra tarawna ajaba. Yau ga Shehu Ibrahim zaune yana fassara mana Qur'ani da Hausa, wanda alhamdulillah wannan ya ishe mu alfahari. Sannan kuma ba abin da na fi jin daɗi irin shaida da shehi ya wa Sheikh Ibrahim Mansur, da irin zamanoni da shehi ya biyo da shi, wanda dama na ce in na tashi abin da zan ma nema kenan a madadin Sheikh Ibrahim Mansur da kuma dukkan almajirai. Kuma shehi alhamdulillahi ya riga ya karanci zuciyana, ya yi wayannan zamanoni tun daga kan Sheikh Ibrahim Mansur har mai wannan gida, har wayan rakiya da muka yi wa rakiya.
Saboda haka shehi, muna cewa bi kulli lisanin wa bi kulli halin, muna ce muku Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku yawan rai da lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mun gode, mun gode, mun gode a madadin kowa da komai da yake a nan. Muna godiya, Allah ya saka muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Abdullah ibn Hajj Al-Alawi ya gaya wa Shehu, ya ce masa: "Innaka lasta nabiyyan ya'rifu zalika kulluna, wa lasta waliyan wa haza la ya'rifuhu julluna, anta sha'anun min shu'unil haqq." To kaga, amma ai ana bashi sunaye da yawa a cikin wilaya. Saboda haka yan uwa, tafsirin da iyayenmu suke zuwa su ji da shehannanmu shine Shehu ya ce to ku kwantar da hankalinku, soyayyarku ba za ta wofinta ba. Iyayenku da shehannanku suna zuwa, larabci nake musu, zan zo in muku yarenku. Zan zo in muku yarenku. Saboda Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki kusan masoyansa na Najeriya duka Hausa. In ka ji an ce Hausa, kar ka ɗauka Hausawa zalla ake magana. Ɗan Najeriya shine Hausa a wurin Shehu. Yarabawa Hausawa ne, Nufawa Hausawa ne, Fulanawa Hausawa ne, Bare-bari Hausawa ne. Duk wanda yake Najeriya Bahaushe. Bahaushe. Ka ji ma a Kaulaha haka yake. Duk wanda ya taka Kaulaha daga Najeriya, to Bahaushe ne ya zo. Hausa bayan yes. Haka suke cewa. To, Shehu radiyallahu anhu ya yaɗa addini da kowane irin yare. Amma abin da ya fito fili da Larabci ya yi, amma ya shiga wasu riguna ya yi aiki, ba kowa ba ne yake ganewa. Dan ya faɗi wata magana ya ce wai, "Law kana li fil lugatil faransiyya wal injiliziyyati ba'un la hamaltul Islam ila kulli babin min abwabil awrabiyyin." Da ina da damar da zan zauna in yi yaren Faransanci da yaren Turanci, da na ɗauki garwashin wutar addini na tafi Europe, sai na kai la ilaha illallah ƙofar gidan kowane bature. To kuma iyayenmu suna gaya mana farkon bayyanarsa abin da yake yawan cewa, alkiyama ba za ta tashi ba sai na taka ƙofar kowane gida. Haka yake cewa. Da an yi magana ɗaya biyu, lokacin fa ba su da yawa ba, ‘yan tsiraru ne. Amma zai ce alkiyama ba za ta tashi ba sai na taka ƙofar kowane gida. Saboda haka kaga wanda zai taka ƙofar kowane gida, ka sa shi cikin matattu? So yana ta aiki, amma Allah ya sa mu gane shi. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan tajalli wanda Allah ya fahimtar da mu, kuma ya nuna mana muka gane kuma muka fahimta. Babban abun farin ciki ba ganewar da muka yi ba ce, a'a, janyo mu da shi Shehu yayi. Dan ba za ka so Allah ba sai ya so ka. Wanda yake son Shehu, to Allah ne yake son shi. Domin manzo Allah ya ce wa iza ahabba Allahu abdan nada Jibril fa yaqulu lahu ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yuhibbuhu Jibril. Sannan yi kira a sama, inna Allaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlus samai summa yudau lahu al-qabulu fil ard. To wannan duk soyayyar da ake da a ce ya tsaye abin nan da yawa mutanen da suke yi wallahi ba sani ba. Allah ne ya saka a cikin zuciyarsu. Saboda haka abin da muke fata, Allah ya ja kwanan Shehu. Allah ya sa ya daɗe. Allah ya sa ya daɗe. Kuma cikin lafiya. Cikin lafiya da aminci. Da wadata da kwanciyar hankali. Wannan tafsirin nan da Shehu ya karanta yanzu, da wani yare? Don Allah ba ku yi mamaki ba? Hausawa nawa ne malamai ba za su iya yin tafsiri ba? Tafsirin Alkur'ani fa ba wai kamar sauran karatu ba ne. Saboda taka tsantsan maganan Allah ne.
Za ka fassara. To da yarenka ma ya ka ƙare? Ha, to shi kansa Shehu radiyallahu anhu, me yasa malaman duniya suke jinjina masa? Ai yadda Allah tabaraka ta'ala ya sarrafa zukatan masana suka dawo ƙarƙashinsa. Da Larabci ke tafsiri, kuma Larabawa ne a gabansa, Larabawan kuma dattijai, dattijan kuma malamai, malaman kuma sharifai. Ka fassara wa mutum Alƙur'ani da yarensa kuma ya ji ya gamsu, yana da fahimtar da shi bai santa ba sai bayan ka yi magana. Akwai bambanci ba? Akwai bambanci. Su kansu Larabawan Murtaniya suna cewa idan Shehu ya ɗauko Jalalaini yana karanta, wani lokaci gyangyaɗi yana kama su, amma idan ya cire glass ya rufe littafin, kowa sai ya tashi, kowa sai ya farka. To kaga yanzu gashi Shehu ba fa wai ya zo da sai da ya zauna a nan ne ma ya tambaya a ina za a tashi. Dan ka san wata karama, banda Hausan da ya yi, wallahi sai da ya zauna a nan ne ya ɗauki Ƙur'ani ya ce ina ne za a tashi. Wannan tafsirin da kuka ji ya yi, sai da ya zauna a nan ne sannan ya buɗe yake tambaya na ina ne inda za a tashi. Kar ka ɗauka wai na je gidansa sisi ɗazu, ba mun je ba, amma ban yi magana da shi ba. Saboda haka bai tambaye ni ina ne za ku tashi balle ya duba ba. A saboda shi ya san akan kafafuwan da yake tafiya. Ya sani. Ka san idan mutum ya san matsayinsa ba zai rawa ba. In ka ga mutum yana jin tsoro, bai san matsayin shi ba ne. Amma wanda ya san matsayinsa baya firgita, baya fargaba. So wannan yana gwada cewa Shehu yana kan kafafuwan Shehu, kuma ya san matsayinsa. Muna godiya ga Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan shekarun da ya zo mana da su domin mu samu damar mu'amala da shi, shi yasa bai yi kyau ba a ce kullum sai dai in Shehu ya zo wurinmu, mu ba ma iya tashi mu je wurin shi. Bai yi kyau ba. Bai yi kyau ba. Duk shekara zai zo ya buɗe mana karatu, kuma duk shekara zai zo ya rufe mana karatu. Kullum muna faɗa cewa samun mutum irin Sheikh Muhammad Abdul Ahad Ibrahim Niass, wallahi yana da wuya, domin shi ya san masoyansa. Bayan ya shigo yau kuma yau ya yi tafsirin Alƙur'ani, ba a huta ba, amma ya zo wurin ƙananan yara. Ka san wannan abin in ba aikin Allah ba, ba zai yi ba. Saboda haka Shehu muna ƙara godiya. Allah ya ƙara wa Shehu karama. Allah ya ja mana kwanan ku. Allah ya kiyaye mana ku, domin kiyayewar ku ita ce kiyayewar mu. In Allah ya kiyaye ku, mun tabbatar ya kiyaye mu. Idan wani abu ya same ku, mun tabbatar mu ya sama. Amma in kun yi nasara, to mun yi nasara. Allah ya ƙara muku taimako. Allah ya saka muku da alkhairi. To, yan uwa wanda yake da niyyar buƙatar tajdidi, da masu buƙatar ɗariƙa, da masu damuwa domin kasuwa ta kulle, matsaloli ya yi yawa. To ga Shehu kuma a zaune, kuma ya yi lamuni tun ɗazu. Dama ya faɗa tuntuni, mallikumud diyara wal amwala. Shi ne ya sake maimaita kuma yanzu. Wa najjihim wa a'dihim amfala. Saboda haka kar tunanin ka ya tafi wani, ka tara hankalinka wuri guda, ka tabbatar abin da iyayen nan namu suka gani shine yanzu fa a gabanmu. Abin da shehannanmu suka gani ɗin nan shine a gabanmu. Saboda haka kowa sai ya tara hankalinsa wuri guda. Masu buƙatar ɗariƙa Shehu zai ba su, masu buƙatar tajdidi Shehu zai jaddada mana ɗariƙa, sannan kuma zai mana addu'a, sannan Shehu zai tashi kuma zuwa gida. Wanda ya zo daga baya baya cikin hidiman nan, ƙofa bata kulle ba. Wanda kuma ya fito ya zo bai shirya ba, muna nan har zuwa gobe. Dan Shehu yana nan a Kaduna har ƙarshen Ramadan. Kuma ya irin wannan tafsirin da aka ja karanta ɗin nan, kullum cikin watan Ramadan yana karanta shi a nan Badarawa, masallacinsa. Saboda haka za mu miƙa abin magana hannun Shehu. Ƙwarai, ina masu karɓar ɗariƙa? Masu karɓar ɗariƙa sai su ɗaga hannu duk inda suke. To, masha Allah. To, ga guda ɗaya. Wanda zai karɓi ɗariƙa ya ɗaga hannunsa. To, a dattijo, Shehu ya ce a gaya maka sharuɗan ɗariƙa. Ɗariƙar Tijaniya in an shiga ba a fita, saboda wa aufu bil ahad. Sannan ɗariƙar Tijaniya ba a haɗa ta da wata ɗariƙa.
Saboda ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Sannan in an shiga Tijjaniya, ba za a je ziyarar wani waliyi ba, mai rai ko matacce, wanda yake cikin wata ɗariƙa da niyyar neman madadi, saboda daraballahu masalan rajulan fi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin. Sannan Shehu ya ce a gaya maka cewa an karɓi ɗariƙar Tijjaniya, kulawa da sallah ya zama wajibinka, kuma akan lokaci, kuma cikin jam'i. Sannan girmama iyaye, ba a yi musu rashin kunya. Sannan ba a cutar halitta zance ko aiki. In ka karɓi ɗariƙa, ba ruwanka da zagin 'yan izala ko zagin 'yan shi'a ko zagin, ba ruwanka, aikin ɗariƙa kurum zaki, soyayya, zikiri. Mai goran faida ya ce aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. To aikin kenan. Ba a so a fita ƙarƙashin Shehu a koma zagin mutane. Kana ji? Sannan ba a cutar mutane zance ko aiki. Ka yadda da wannan? To kai niyya, Shehu zai baka. Alhamdulillah. Me sunanka? Muhammad Kabir Salihu. Shehu ya ce ya baka ɗariƙar Tijjaniya da izinin da ke hannunsa na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kaga kai yanzu tsakaninka da mai ɗariƙa, tsakaninka da manzo Allah ma mutum uku. Dan kaga Shehu radiyallahu anhu ya karɓi ɗariƙa wurin mahaifinsa farko, sannan Shehu Sukairaju ya masa tajdidi. Shehu Sukairaju ya karɓa wurin Saidi Ahmad Abdalawi, Abdalawi ya karɓa wurin Saidi Ali Tamasini, Ali Tamasini ya karɓa wurin Shehu Tijani. Sai Shehu Tijani ya ce wa Shehu Ibrahim: "Utruk anka jamil ashyakh, ana shekuka wa murabbika wa kafiluka, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh at-tariq, fa ana wasiqatuka wa mumituka ala tahqiq." To shi kuma Shehu Tijani ya karɓa wurin Abdulkarim Sammani, Abdullahi Hindi da sauransu, Abdulsamad Rawi, duk ya haɗu da su. Sai manzo Allah ya ce masa shi ma: "Utruk anka jamil ashyakh, ana shekuka wa murabbika wa kafiluka." To kaga kai yanzu ka karɓi ɗariƙa wurin Maulana Sheikh Muhammad Abdul Ahad Ibrahim Niass, shi kuma mahaifinsa ne ya bashi. To Shehu Ibrahim kuma Shehu Tijani ne ya bashi. Shehu Tijani ko manzan Allah ne. Saboda haka kai a cikin ɗariƙa original ne. Ka ji ko? Kai original ne. Saboda haka ce alhamdulillah. So, na'am.
وهو الذي أخبرني بهذا، الطريقة عندك، أجدد لك فقط، اذهب.
Allahu akbar. Shehu ya kawo wata hikaya. Ya ce lokacin da ya taso, akwai babban yayansu, Khalifa Alhaji Abdullahi, babban ɗan Shehu radiyallahu anhu. To Shehu sai ya tashi ya je wurin shi, sai ya ce, "Ina so ka bani ɗariƙa." Sai ya kalle shi, sai ya shiru. Sai da ya gama abin da zai kawai, sai ya ɗauko kaji guda biyu da kuɗi ya bashi, ya ce, "Je ka gida." Sai ya ce, "A Shehu, na ce ka bani ɗariƙa, ka bani kaji da kuɗi." Sai ya ce, "Kaga, babanku ya gaya min baki da baki cewa ku ‘yan ɗariƙa ne tun kuna cikin iyayenku." Ƙwarai kuwa, ai ba ma ɗariƙa ba ma, cewa ya wajadtukum fil gaibi awliya lillahi jalla sha'anu. Shehu bai taɓa auren mace ba sai manzo Allah ce masa, "Aure ta, za ta haifi wane da wane da wane da wane." Ka ɗauka wai sai sun zo duniya ne ake sa musu suna. A ana tufailihu wa ibni musammahu. To shine Alhaji Abdullahi ce masa, "Babanku ya gaya min baki da baki cewa ku ‘yan ɗariƙa ne tun kuna cikin cikin mahaifiyanku." Alhamdulillah. Na'am. To, masu tajdidi, Shehu ya ce sai mu yi niyya. Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin. To madalla, Shehu ya ce ya jaddada mana, mu ce alhamdulillah. Masha Allah. Sise. A'a, shi kan shi 10,000 duk juma'a mun zauna nan. Irin hidiman da muke na ajiye a hidiman zawiya, to shi in ya tashi duk juma'a 10,000 yake ba Shehu. Kuma akwai ɗan uwansa Alhaji Haruna Chairman.
Ba zan sa ya dawo Malali ba ko?
Yes! Yes! Yes!
Ai training ɗinku ne, Shehu. Allah ya saka da alkhairi. Akwai kuma shi ma ɗan uwansa, aminin shi, Alhaji Haruna Chairman, bai samu zuwa ba saboda juma'a juma'a ke zuwa. Ina Alhaji Ahmadu kuwa? Tashi Shehu ya ganka.
Huwa zaka.
A shi wannan, shi kuma Shehu, lokacin da wannan ibtila'in ya same mu, shi ne farkon wanda ya fara kawo hidima. Da daddare abin ya faru, amma da safe ya kawo 500,000 ya ba mu, shi wannan. Ɗaga hannunka. Alhamdulillah. To haka su kuma su ma sauran matasan nan, Shehu, haka kowanne da irin ƙoƙarinsa. Ga kasuwar ba ta yi ƙarfi ba.
Bari in gaya maka. Wai wani mutum ne ya zo wajen Sheikh Muhammadu Khalifa, yayan Shehu Ibrahim. Mutane suna ba da jaka ɗaya, jaka ɗaya. Ko wanda ya ba da jaka ɗaya, sai Sheikh Muhammadu Khalifa sai haka, ni ya haka. Kafin karanta Fatiha ma ya gama. Sai a ce tashi, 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 wasu za su zo. Shi kenan sai wani ya zo ya ba da jaka 10. Sai ya riƙe kawai bai lura ba. Bayan ya fita sai ya duba, sai ya ɗan leka haka, sai ga jaka 10 ya ce, "Oh, mako." Wai kira mun shi. Ashe jaka 10 ya bayar, na ɗauka. Ai addu'an jaka ɗaya ne mai.
Allah ya saka alheri. Alhamdulillah rabbil alamin. To madalla. To ka ji Alhaji Ahmadu, Shehu ya ce shi yasa ya ce ka ɗaga hannu, domin ka wuce kalle ka ka zauna. Hidimar da aka yi, Shehu ya karɓa. Na'am, masha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Yana Abuja, shi duk Juma'a yake zuwa. Sai saboda yana aiki ne can. Masha Amin, Shehu. Kuma abin da ya sa ba a ga su iyayenmu dattijan nan ba, saboda yau ne muka samu labarin shigowar Shehu. Kullum ina waya da Sise, to sai ya ce bai ba, to sai ɗazu Sise ya kira ni ya ce mun ai kun shigo. To shi ne sai abin ya zama ya zo mana.
Sise abun da ya yi mun ma, Saura ya bani mamaki.
Na'am.
Ina shigowa gida, ni nake tuƙin mota. Na kashe mota, ina sa kafa na a ƙasa. Sai ce, "Shehu Mansur."
Yes!
Sai ce, "Allah ya fi maka." Ba a Shehu Ibrahim ko wani ba Shehu.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai Shehu, Allah ya ƙara.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah
la ilaha illallah,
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 la ilaha illallah, illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
على المرسلين